Assalamu alaikum. Abba Forex Service ke magana. Kamar dalilin da ya sa na yi buy a wannan market ɗin, muka ɗan yi catching profit a nan gun. Dalili na shine, na farko, idan ka diba kasuwar a 5 minutes, a 15 minutes, za ka ga double bottom. Ga ta nan, ga shi nan wurin kamar W, ga shi haka. To so idan ka ja wannan trend line ɗin two touch, ga shi ya yi break out here, ya yi breaking a nan wurin. To so idan ka diba dama shi W idan ya zo ya yi wannan W ya je, to jira retracement kaɗan. Idan retracement ya dawo nan, to so you can buy, za ta baka riba. Idan kuma M ne, idan shi ma ya je ya yi haɗa M, ya yi wuce gaba ya dawo ya yi retracement kaɗan, to so kana yin sell, zai baka riba. To so idan ka diba nan muna da double bottom, touch nan, touch nan. To so lokacin da na diba a 15 minute chart, na ja wannan line, na ga ya bada break off here, na ga ya nuna wannan. To so a nan wurin na sake shiga 5 minute chart. 5 minute chart wannan wurin tun da safe yake ta wannan zigzagging, ya yi touch nan, ya dawo ne, ya touch nan, sai ya zo nan, sai ya break off. Gashi nan ga break off a nan gun, gashi nan ya yi break off nan wurin. To so wannan break ɗin da ya yi, mai yiwuwa wannan tashin da ya yi sai ya kawo nan, sai ya zo nan, sannan ko da ya sake dawowa. To dalili na da yasa na yi buy, mun kai catching wannan profit a nan gun kenan. To so wannan wani ilimi ne, idan ka tsaya ka lura za ka ɗan ƙara fahimta wasu abubuwa a cikin trading ɗin. To so gashi dai yanzu kasuwa tana ɗan jawa baya kaɗan. Mai yiwuwa in na ga sarari zan yi trading news, in ban ga sarari ba kuma zan bar shi. Yau dai achieve my target. Gashi in na ga sarari zan yi trading a news, in ban ga sarari ba zan bar shi gaskiya. To ina dai yi trading yau na gani. You, I'm just thinking that here to here, ko kuma here to here, but I'm suspecting this. Suspecting this kasuwa za ta ci gaba da tafiya, ina tunanin haka. To so abu.